Ni ba wai jam'iyyar ba ce damuwa ta, Malam Ahmad. Jam'iyyun nan duk iri ɗaya ne. Ko jam'iyyar matasa aka kafa, za ta zo yadda PDP take da yadda APC take, duk take iri ɗaya za ta kasance.
Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan zaure na Zamani Media Crew. Wato al'umma za su so su ji sunanka daga bakinka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Zahraddin Lawal Kasan Soli, Malam Ahmad.
Haji Zahraddini, wato akwai zanga-zanga da matasa da 'yan Najeriya ke ta ƙoƙarin shirin yi a wannan mako mai zuwa in Allah ya kai mu, wanda wasu suke ganin cewa wannan zanga-zanga bai kamata ba. Shin yaya wannan batu kake ganin shi kan matsalar tsadar rayuwa da kuma rashin tsaro da ake ta fama da shi a wannan ƙasa? Ya kake ganin wannan batu nasu?
To lallai lokaci ya yi da wannan shi ke nuna cewa yanzu kowa ya dawo cikin hayyacin shi. Saboda haka wannan this is the right time da mutane ya kamata dama su fito su nuna cewa mulki da shugabanci da ake masu ba su gamsu da wasu tsare gwamnati ba. Idan gwamnatin ita kuma za ta hankalta sosai, ta hankalta ta gyara, tunda dama al'umma ne ai suka kai ta.
Wato Alhaji Zahra, a kwanakan baya na san ka daga cikin wanda kake cewa bai kamata a ce an yi zanga-zanga ba, a ƙyale gwamnati a ga kama ludayinta, amma a yanzu ka bijire ka ce kai ma kana goyon bayan wannan zanga-zangar za a yi. Menene ja ra'ayinka har ka koma kan wannan sashi?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayi na, Malam Ahmad, na shigo ni ma nake ganin lokaci yayi da za a yi zanga-zanga. Maganar gaskiya, ana cikin yanayi, al'umma ta shiga damuwa wanda mu dai da ƙarancin shekarun ba mu taɓa ganin an shiga irin yunwa ta yawaita, matsalar tsaro ta yawaita, tattalin arziki ya lalace, rayuwa ta yi kunci, babu daɗi. So yanayi ya riga ya canza baki ɗaya. Saboda haka kuma duk wasu tsare-tsare ne na gwamnati ka jefa al'umma. Saboda wannan duk matsalolin da kake gani, Malam Ahmad, artificial problem ne aka jefa mutane a cikinsu. Akwai hanyoyin da su aka kirkirar su aka yi mana. Ai duk wannan tsare-tsaren da gwamnati ke kawowa, mafi yawanci effect ɗinsu shine yanzu ke fitowa fili. Wannan wahalar da muke sha da tsadar rayuwar nan da komai, tsare-tsaren gwamnati ne suka jefa mu a cikin wannan yanayi.
Amma Alhaji Zahra, ba ganin cewa kamar wannan gwamnati bata shekara 2 ba har yanzu, wato bata yi rabin abin da bata rabin shekarunta ba na shekara 4, ba ganin kamar har yanzu akwai wani sauyi da za su kawo kafin wa'adin mulkin sai ƙare?
Babu wani abin da za su kawo in ba su ga cuta ma mutane. Ai Juma'a mai kyau ai tun daga Laraba ake gane ta, Malam Ahmad. Saboda haka yadda suka fara haka za su kare. Sun fara a shiriri ta, za su kare a shirme. Wannan shine gaskiyar magana. To da abubuwan da ke akwai a ƙasa yanzu, babu wani abu wanda talaka ke jin daɗi. Talaka bai iya kai ɗan shi makaranta, talaka bai iya kai ɗan shi asibiti, talaka bai iya ciyar da ɗan shi da ke cikin gidan shi. Saboda haka to me kuma ya rage ma amfanin gwamnatin dama? Saboda ba su san me suka zo yi ba, sun zo kawai suna lalata rayuwar al'umma.
To amma Alhaji Zahra, ba ganin cewa kamar wato ministan noma na Najeriya ya yi maganar cewa nan da kwana 150 zuwa kwana 180 za a kawo kan matsalar wannan hauhawan farashi na abinci, kowane zai sauko. Shin ba ganin kamar mataki ne suka ɗauka na magance wannan tsadar rayuwa da ake ciki?
Wannan mataki, Malam Ahmad, duk magana banza ce. Da ni da kai da al'umma sun san cewa insha Allahu daga nan zuwa kwana 120 ɗin zuwa 180 da su ita gwamnati take cewa abinci zai yi sauƙi, ya mun san dama abinci zai yi nan lokacin. Saboda al'umma sun je suna noma, inda suka samu damar yin noma sun je suna yin noma. So nan da wannan lokacin duk wani abu da muke amfani da shi, masara ta zo, dawa ta zo, gero ya zo, shinkafa ta zo. Saboda haka dama abinci dole zai sauƙi a wannan lokacin. Saboda haka da su wannan tsarin da kada su yi, dama abinci zai sauƙi a wannan lokacin. Kawai yaudara ce, salon yaudara ce aka zo da wannan wai cewa zuwa kwana kaza.